Abun malam yawa yau dan ƙungiya, idan dai kana ƙungiyarsa, duk barnanka, duk barnanka, in dai kana sa kayan agaji kuma kai membership ne, in kana sa kayan agaji kuma kai membership ne, to dan ƙungiya shi a wajensa duk laifin da kai ba laifi ba ne. Ka aske gemu ba matsala ba ne a wajensa. A almuhim, me matsalarsa shine ka zamo dan ƙungiya, ka zamo dan ƙungiya. Yawa, wannan shine matsalarsa su.
Tura masa lambar da zai.
To ƙungiya addini ne? Ah? Ƙungiya ba addini ba ne. Yawa, bal kungiyanci ma haramun ne. Yawa, saboda da'awa ce irin ta jahiliya. Yawa, na ba ta an gane su. Saboda haka shine abin da suke faɗa su dai. Almuhim an ta ta'azzalu masalan, ko yaya aka yi, kai dai ka zamo dan izala kawai, shikenan. In dai kai dan izala ne, kai dan ƙungiya ne, su ba ruwansu. Ko me zaka je kai, kana taka wando ba mai ma magana. Yawa, kana karɓar loan akwai riba a ciki, ba mai taka maka burki. Almuhim zamo membership na ƙungiya. Yawa, me sana'ar ka? Ana zargin ka ma a ƙasa, ana zargin ka da cin kuɗin jama'a, EFCC tana da question mark a kanka. To ya za a yi? Su dai almuhim kawo kuɗin, su ba ruwansu. A ya za a yi? Kawo kuɗin, ka je can kai kuma ka karata da EFCC, su ba ruwansu. Matsalan shine mene? Ka dawo dai dan ƙungiya, kai dai ka yi aiki dai wa ƙungiya. Ko za ka je wuta? A'a, ba za a ce maka tsirato kanka, ku anfusakum wa ahlikum. Yawa, ga wani ne ana zargin sa yana cikin waɗanda EFCC take zargi da cin kuɗin ƙasa. To matsalan shine mene? Yanzu ƙungiya yana mata wani aiki, ba za ta kira shi ta zaunar da shi ta masa nasiha, to daga nan a tsaya a aikin nan, tunda kuɗin kan na akwai ƙalubale akai. Shi kuma Allah, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ha, to ka dakatar da abun da kake mana, canjin motoci da kace da kai wa ƙungiya ba masu, masallacin da kake ginawa ka dakatar, sai ranan da EFCC ta wanke ka baka da laifi har a wajen Allah, a baka da laifi a wajen ƙasa. A'a, su matsalan ƙungiya ta yaya da ai an ta ta'azzalu, ka zamo dan ƙungiya, ka zamo dan izala. Saboda haka ko ka kwashi kuɗin al'umma, ka ci kuɗin al'umma, na duk ba kes ɗin su ba ne. Ah, ana ba ruwansu, ba ruwansu. To wallahi tallahi wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Ana ta tafiya ne taku bayan taku, ana kusantan me? Ana kusantan bid'a, ana kusantan bid'a, ana kusantan ɗabi'u irin na 'yan bid'a. To kaga dole ne sai fa ana yi, fa ana mene? Ana tare tare da su. Ko ba komi, wallahi tallahi mun yi nasara, wallahi mun yi nasara. Tunda yanzu dai ta yadda 'yan ƙungiya aka zame musu ƙarfen ƙafa, ta kai ma wani aikin in za su yi ma suna tunanin me zai biyo baya. To kaga alhamdulillah, a yau in aka wayi gari aka ce sunna, ba a tunanin idan wani ya tashi zai aikata wata barnarsa, baya tunanin cewa ko inda za su iya tahowa, ba ruwansu da shekarunsa, ba ruwansu da mene, da guntun rawaninsa, ba ruwansu da wani jib ɗin da yake hawa, kuma su ba yaransa ba ne. To wallahi tallahi ina mai tabbatar maka sai an wayi gari asalin sunnan ma sai sun batar da ita, sai sun batar da ita. To amma alhamdulillah, alhamdulillah. Yawa, alal akalli dama abin da muke so shine duk wani mabarnaci zai barnansa, alal akalli gaban sa ya faɗi akai, ya tabbatar da cewa fa lalle na ganin ka mai jar koma. Kuma sai Allah ya kafa musu wata jarrabawa, su a duniya ba abin da suka fi tsoro.
Sai yake ta nuna ka.
Inda yadda suke tsoron zagin social media ka suke tsoron Allah, da mun huta duka wallahi, duk da mun samu sauƙi.
Ya kira ka wai.
Wallahi da mun samu sauƙi. Amma zagin social media ta take daga musu hankali. Allah ya sawake. So saboda haka haka ne abin yake tafiya. Saboda haka sai ya ce al-imanu aqdun fil qalbi, kai dai imani kulli ne na zuciya, wa in talaffaza bil kufr, ko mutun ya aikata mene? Lafazi na kafirci. Ah, ba a samu wani dan ƙungiya da ya fito ya ce Allah dan ƙungiya ba ne, amma tunda ƙungiya ya kare, kaji samu sun masa raddi. Allah ba yake cewa wai Allah dan ƙungiya ne. Wallahi wannan kalman zandakanci ne. Wallahi wai Allah ma dan ƙungiya ne. Oh, kaji fa malam, Allah ce fala tadribu lillahi al-amsal.
Ana buga Allah misali da irin wannan abubuwan ne. Ka dubi Allah, saboda baka san Allah ba kawai dan mene? Dan dolan dole sai kun kare motocin da kuke hawa da kwaram ɗin da kuke tafiya. Saboda haka sai ya dubi Allah kawai ce Allah ma dan ƙungiya ne. Tar mala, Allah ya sawake, Allah ya sa mu dace. To wa in talaffaza bil kufri, ko mutun yayi aiki na kafirci, ya kamata ka sani idan mutum zai wayi gari zai aikin kafirci, dan kuna tare da shi zaka ja bakinka kai shiru, kana kallon abun barna ce kuma tana nasuwa cikin al'umma, to baka cancanci zama Ahlus sunna mai ba da kariya wa sunna ba. Ina fata an gane. Yawa na hika abin da akwai matsalolin da suka shafi shaksiyat ne na mutum ko personalitinsa ne, wannan shi ta shafa. Personalitinsa na rayuwarsa, wannan shi ta shafa. Ina fata an gane. Amma da abin da aka jingina shi zuwa ga addini ko mutane suke neman su dawo da shi addini, to kaga dole dole ne amini dole a yi magana a kansa domin mutane su ɗauki izina. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa amma Ibn Kathir, amma Ibn Kathir fatarahama ala Salm ibn Ahwas, shi ya gwada addu'a yayi na Allah yayi rahama wa Salm ibn Ahwas, wanda shine gwamnan da ya kashe wa Jaham bin Safwan. Hina qatala Jaham, lokacin da ya kashe Jaham. Fa kale ya ce masa summa qatala Jaham bi Asbahan. Ibn Kasir ya ce sai aka kashe Jaham a Asbahan. Wakila bi Marwa, wasu ka ce a garin Marwa. Qatalahu na'ibuha Salma bin al-Ahwas. Wakilin gari da ake kiransa da suna Salma bin al-Ahwas shine ya kashe shi, rahimahullah, Allah ya masa rahama. Kaji yadda malaman sunna suke. Saboda haka da aka kashe shi sai suka yi mene? Sai suka yi addu'a. Sai suka yi addu'a. Ibn Kasir yake masa addu'a rahimahullah, ya ce Allah masa rahama, ya ce wajazallahu anil muslimina khairan. Allah ya saka masa da musulmai gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan yayi aiki. Yayi aiki. Kashe Jaham da kashe Ja'ad aiki ne babba. Yawa. Allah ya sa mu dace. Yace wa naqala Ibnu Hajar kalam adh-Dhahabi fil Mizan muqirran lahu. Ibnu Hajar al-Asqalani ya naqalto maganan Imam az-Zahabi yana mai tabbatarwa. Haisu naqala qawluhu anil Jaham, ta hanyar da ya naqalto maganar sa akan Jaham bin Safwan. Yace halaka fi zamani sigari tabi'in. Jaham bin Safwan ya rasu ne, an halaka shi, an kashe shi ne a zamanin wa? Ƙananun wa? Ƙananun tabi'ai. Yace wa ma alimtuhu rawa shay'an. Yace ni fa ban san ya rawaito wani abu na ilimi ba, ban sani ba. Ga tabi'ai ya rayu tare da su, amma ba wani abu na ilimi da zaka ce na ƙarin ilimi ne da ya ƙarin musulmi wanda ya rawaito. Walakinahu zara'a sharran, ya ce sai dai ya menene? Ya dasa sharri, ya shuka sharri ne aziman wacce take mai girman gaske, kuma ita ya je girba. Saboda duk yadda za a yi ka zama Ahlus sunna mai ba da kariya wa sunna, kar ya zama datanka a wayarka da sharing ɗinka kai sharri kake yadawa kullum. Ka zama kana yada alkhairi. Ina ba ta an gane. Ka zama kana sharing na alkhairi. Ka zama kana sharing na alkhairi. Ina ba ta an gane. Wannan shine. Kuma ka gode wa Allah in Allah ya saka cikin yan media Ahlus sunna wanda alkhairi suke ƙoƙarin yadawa kullun nasiha, to ka gode wa Allah. Wani a daidai lokacin da yana can yana ta posting din hotuna na batsa, amma kai fa kana posting din wa'azi, ka gode wa Allah. Saboda haka shine karkarai na posting ɗinka. Duk wa'azin da ka gani na malamin sunna ne, iya malaman sunna masu kira zuwa ga sunna, zuwa ga tauhidi, zuwa ga aqida. Ka gani kaga ya burge ka, wani malami yayi bayani akan qul huwallahu ahad, yayi bayani akan qabli, yayi bayani kan ba'adi, yayi bayani akan zaman sallah, yayi bayani akan aqida, yayi bayani akan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yi ƙoƙari kai sharing, ko mutum ɗaya gani Allah zai sa maka lada a ciki. Ina fata an gane. So saboda haka mu zama masu yada alkhairi, kar ka zamo jakada na sharri. Allah ya kiyaye. Malam ya ce wannan kenan. Saboda haka in ka dasa sharri, sharri da ka tarar. In ka dasa alkhairi fa, alkhairi da ka tarar. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'ummar da suke dasa alkhairi. Yace fa hadha mawqiful Bukhari rahimahullah. Wannan shine mawqifin Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama. Matsayar da kaji na Imam Zahabi, matsayar da kaji na Ibn Kasir, matsayar da kaji na Ibn Hazmin, shine matsayar Imam Bukhari akan cewa Jaham ya mutu kafiri ne, zindiki kuma. Ina fata an gane. To yanzu ya dace a zo ana jingina Jaham da wannan aqida? Ya dace a zo ana jingina Imam Bukhari da wannan aqidan kai?
To amma ka dubi irin abin da Imam Bukhari yayi, har fa littafi yayi, Khalqu Af'alil Ibad warrad alal Jahamiyyati, kaji sunan su ya fita, wa ashabi ta'til. Amma duk da haka wasu yadda suka ce wai yana goyon bayan Jaham din.
Tsira da aminci.
Da ka samu goyon bayan mutane?
Yayyan halitta.
Da su yadda da kai? Kana bata wa kanka lokaci ne, ka karantar kawai malam.
Bayan haka Da sauraro kamar yadda Nuna maka.
Yawa. Ka karantar. Ina muna magana da wani Da wani matashi yana dan irin dan wa'azi haka.
Islamiyya. A nan.
Yace ya ce kai, wani lokaci wallahi tallahi shi in ya ai irin zage-zagen ne da cin mutunci da ake yi. Yace kai har yanzu wannan abun yana damun ka?
Kallo da sauraro.
Wai shi yasa in ya ɗauka sai an je an dan duba tukunna yayi editing. Nace to mu ba mu editing, saƙon Allah ba mu editing din sa. Eh, a editing ka je kai editing din da kanka.
Ke jagorantar wannan
Dan zan karanta maka abin nan din, ayoyin Allah din, qul huwallahu ahadan, Allahu samad din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, editing din wa? Ka je duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. Ka jima baka faɗa ba, ƙara kuma daga nan har Supreme Court ka je ka yi.
Waɗannan ɗalibai ganin damuna ta
Ha, ayin dai kana tunanin wai sai ka yi editing tukuna, to da sauranka.
Bayan gida a cikin wannan.
A sosai ma kuwa. Ai saƙon Allah fa khudha bi quwwa kawai. Eh, annaba suna editing ne?
Gina aiki.
Eh.
Wanda ya taimaka aka makaranta.
Sakon Allah, Qur'anin, abin da maganganun magabata ne sun rubuta sun yi komi. To editing ne me zan maka?
Makaranta shi.
Ai iya editing din kenan ka karɓa. Wajen zafi ka ji shi da zafin sa, wajen radadi ka ji shi da radadin sa. Inda na yi kuskure kuma ni ba masumi ba ne. Inda ka ga na sauka a shalda, ka bar mun sauka a shalda na, ka ɗauki gaskiya, shikenan. Dama Allah ba turo ni yayi ba, karatu na yi, shikenan.
Yanzu ne zaka je ka shiga.
To me a ciki?
Ni na ce.
Yawa. A ba da duminta ya saisaita can ya je ya karata fa khuzaha bi quwwa. Yawa, editing daɗi a da sauranka. Yawa, ai ko a lahira ne ba ni son Allah ya mun editing. Direct nake so in wuce zuwa Aljannatul Firdaus. Ai da kaji ana maka editing a lahira ka samu matsala wallahi. Ko a lahira kaji ana maka editing mala, akwai matsala wallahi. Shine ai shine Nana Aisha tace wa man nuqishal hisaba faqad udhiba. Duk wanda aka masa kididdiga da editing, a cire wancan a yaye wannan, wallahi an azabtar da shi ko ya je aljanna. To ni bana son editing ko a lahira. Na fi bukatan da na zo Allah madaukakin sarki ce to alhamdulillah, yawa, sai mu wuce kawai. Walillahi alhamdu, mu shiga cikin rahaman Allah, mu samu shafa'ar annabi. Ceton annabi shi muke so. Dan idan annabi zai yi ceto, to ba ma bukatan ceton kowa. Ceton iyayenmu ma ba ma so, ceton babanmu ma ba ma so, ceton mahaifiyarmu ba ma so, ceton malamanmu ba ma so, ceton annabi kadai muke so. In dai annabi zai ceto, daga kansa muke so, da ya cece mu mu wuce kawai. Amma editing kaji ana tsaye, to ai kwaba ka yayi ruwa kenan. Ko a lahira kaji ana ma editing, to aiki fa ya jike maka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Duk irin wannan tasiriyat na shirme da kwaba shi yake bata, ya bata mutane. Matsoratan banza su zauna sai tsoro akan abin da bai abin nan ba. Mutum bai zai maka dan adam ka zauna kana tsoron sa, wai kana tunanin mutum wai zai mai zai ma mutum. Ala Allah ya sawaki, Allah ya sa mu dace. Saboda haka fa haza mawqiful Bukhari rahimahullah. Wannan shine mawqifin Imam al-Bukhari. Yace wa hakaza man allafa fi sunna, haka wanda ya wallafa littafi akan sunna, kamar irin su Usulus Sunna, kal Imami Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal, kaman Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal wa ibn Abi Hatim da Ibn Abi Hatim, wa Ibn Battah da Ibn Battah, wal Lalaka'i da Imam Lalaka'i. Manya manyan malamai ne na sunna wa'annan, wanda duk suna da littattafai manya manya. Wa ghairihim, da wasunsu. Wa qad haku ijma' ahli al-ilmi ala takfir al-jahmiyya, sun yi kaito ijma'in malamai akan cewa lalle jahamawa kafirai ne. Kamar yanzu yan faida ne, yan faida babu wanda yake kokonto akan kafircin su. Kai kokonton me ce in ya sai Allah kafiri ne, kai ma kafiri ne.
Ko ka ga bidiyon da na yi yanzu ne muna
Ko akwai wani bayani ne malam? A to shine ai.
Ga bidiyon da na yi yanzu ne.
Qala Shaykhul Islam rahimahullah, Shaykhul Islam ya ce wal mahfuz an Ahmad wa amsalihi, abin da muka kiyaye Daga wajen Imam Ahmad da wasu su min al-a'imma, daga cikin jagorori, innama huwa takfirul jahmiyya wal mushabbaha, kafirta masu aqidan jahamawa da kuma mene, da masu kamanta Allah su ce yana kama da wane ko yana kama da kaza. Ina ba ta an gane. Wa qala aidan, malam ya ce al-mashhur min madhhabi Imam Ahmad, min mazhabi Imam Ahmad, abin da yafi tabbata yafi shahara daga cikin mazhabin Imam Ahmad wa ammatul a'imma da sauran jagorori shine takfirul jahamiyya. Sun yi ittifaki akan jahamiyawa kafirai ne. Wa qala idan suka ce wa kana a'immatul muslimina bil mashriq a'lamu bi haqiqati qawlihi, ay qawlu Jaham bin Safwan. Malaman mashriq wanda suka zauna da su a ina? A Damascus da Syria da yankin wajen, sun fi kowa sanin haƙiƙanin aqida su. Da haka kai yanzu da baka san aqidan ba, ya zaka zo ka shiga cikin magana da baka san shi ba? Lokacin batun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da ta yi zafi tsakaninmu da 'yan ɗariƙa masu aqidan inyasawa, masu kowa Allah ne, muka dinga sake musu gatari na mene, na kaulasin ne, ce kawai ku fito kuna kafirta musulmai. Akwai wani cikin malamai aka irin 'yan musulba wannan da ya kira ni, yana ta nan kutanci, ya kira ni muke magana da shi, ya gana yake cewa kuna ta kafirta mutane haka kawai, kaza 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 kaza. Ce masa, kai yanzu ka san aqidan hululiya na Tijaniya da sauransu? Yace a'a. Nace to kana da littafin ne? Yace a'a. Wallahi kaf laburarin sa babu Jawahirul Ma'ani, kaf laburarin sa bayi da Jawahirul Khams, ballantana ya sani. Nace masa, to ya zaka zo kana mun gyara akan abin da baka san kanshi ba kai ma? Ha, abin da baka san shi ba ka zo kana magana akai? Ka je ka ɗauki Jawahirul Ma'ani mai bugun Rimahu, ka ɗauka ka yi kallo. In kana so ka gane lalle Shehu Tijjani cikakken maɓarnaci ne, ka nemi Jawahirul Ma'ani ka haɗa da Ifadal Ahmadiyya li Murid Sa'adal Abadiyya, ka sha kai kallo. Amma za ka zo kana magana kana tunkuɗa abubuwan da ba su ba ne ba. Ka ɗauki Kwanakiriya, ka ɗauki Kashiful Ilbasi, ka ɗauki Jawahirul Rasail nawa na Inyasi ka gani, ka ɗauki Fi Riyadi Tafsir, kaga abubuwa na kafirci mala a ciki. Ka ɗauki Nujumul Huda, kaga yadda ya walakanta Annabi, ya faɗi maganan banza wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya zaka zo kana magana ka abin da baka san shi ba, malam? To shine matsalan irin wayannan mutanen. Allah ya sawake. Yawa kaga mutum shi damuwarsa shine dai wai amini, wai a bar mutane su huta, a bar a dai lallaba lallabawa, a zauna lafiya. Ana ce ana zagin Allah, a zauna lafiya, ana daukin hakan hakkin Allah ana bawa manzon Allah, ana daukin hakan hakkin manzon Allah ana bawa shehunai. An jima ba a zauna lafiya ba. Allah ya kyauta. Yace wali haza yujad li Abdullah ibn Mubarak, saboda haka aka samu Abdullah ibn Mubarak wa gairi da wasu min ulama'i muslimina, daga cikin malaman musulmai, bil mashriq, a mashriq, min al kalami fil jahmiyya, sun yi magana kan jamawa aksar mimma yujad li ghairihim, fiye da wasu su na malamai da suka yi. Ma anna ammata immatal muslimina takallamu fihim, tattare cewa duk malaman musulunci sun yi magana akan su, walakin lam yakunu zahirina illa bil mashriq, sai dai ba su kasance an musu an ɗaye musu baya a fili ba kamar irin yadda malaman mashriq suka yi bayani akan su, dan su ne suke tare da su.